Bayan harin da 'yan bindiga da 'yan aware suka kai a ƙasar Mali, a yanzu hankula sun karkata ina mafita ga sojojin da ke mulkin soji a ƙasar ta Mali bayan wannan bore da 'yan bindigar suka yi. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahoto daga ƙasar Malin domin jin halin da ake ciki da kuma shin ina mafita ga sojojin mulkin ƙasar ta Mali bayan faruwar wannan al'amari. Ba za a iya misalta wato ɗimuwar da aka shiga ba a duka yammacin Afirka bayan harin da mahara suka kai cikin wato tsari wanda ya haɗa da babban birnin Mali Bamako, ya kai ga kisan wato gillan ministan tsaron ƙasar tare da karɓe iko da yankin arewaci. 'Yan Mali da ke zaune a garuruwa da dama sun tashi da jin wato ƙara harbe-harbe da tashin bama-bamai a safiyar ranar Asabar da ta gabata, cikin wani harin haɗin gwiwar wato da ƙungiyoyin 'yan ta'adda biyu da suka haɗa da wato ƙungiyar 'yan aware ta Azawad Liberation Front FLA da kuma wato ta JNIM da ke wato da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida, wanda suka yi iƙirarin ɗaukan alhaki. Girman hararen da kuma wato ficewar sojin Mali da na Rasha daga garin Kidal da kuma wato karɓe iko da ƙungiyoyin 'yan awaren suka yi ya janyo ana ta sa wato ayar tambaya kan ƙarfin da gwamnatin sojin da kuma Kanar Assimi Goita ke da ita, wadda ta karɓi iko a juyin mulkin da ta yi wato a Agusta na shekara ta 2020. Sai dai da aka ɗauki kwanaki kafin Assimi Goita ya bayyana a bainar jama'a tun bayan harin da aka kai, wanda ya janyo ake ta tambayar yaya goban sojin da ke wato mulki a ƙasar Malin ta kasance, da kuma rawar da sojin Rasha da makwabtan Mali za su taka kan barazanar tsaron da wato ƙasar ke fuskanta. Hasashen farko, sojoji su ci gaba da mulki su yaƙi wato 'yan aware. Mafi yawan masu wato sharhi na ganin wannan nasarar da suka samu ta ɗan gajeren wa'adi ce, saboda har yanzu sojoji ne ke riƙe da iko da manyan wato biranen ƙasar da kuma cibiyoyin wato gudanarwa. Amma suna cewa nan da 'yan kwanaki abubuwa za su zama sun yi wa wato 'yan awaren wuya, saboda sojojin za su kai harin ramuwar gayya kan JNIM da kuma wato FLA. Nasara ko wato akasinta ne zai nuna yiwuwar ci gaba da mulkin sojin, kamar yadda Beverly Ochieng, wani ƙwararren mai sharhi na kamfanin Control Risks, ya bayyana. Kwanaki 3 bayan harin, Kanar Goita ya yi bayani a gidan talabijin na ƙasar inda ya ce tuni sun shawo kan lamarin tare da ɗaukar alkawarin maganin waɗanda suke da hannu cikin wannan al'amari na harin. Tun da fari sai dai wato shafin kafar yada labarai na fadar shugaban ƙasar ya wallafa hoton Goita na tattaunawa da jakadar Rasha a Mali. Wani mataki mai muhimmanci da wato sojojin mulkin suka nuna wato ƙawancensu har yanzu yana nan. Haka zalika sun wallafa hoton wato shugaban juyin mulkin ya kai ziyara asibitin da wato aka kwantar da waɗanda suka raunata yayin harin. Masu sharhi na ganin cewa kisan da aka yi wa ministan tsaron ƙasar Sadio Camara zai iya raunata shirin sojin na kai harin ramuwar gayya. Sadio Camara na daga cikin mutane masu ƙarfin iko a tsarin gwamnatin, kuma shi ne ya ba da shawarar kawo sojin haya na Rasha zuwa ƙasar ta Sahel. Yayin da sojojin Mali ke cewa suna yaƙi domin wato tseratar da manyan yankunan ƙasar, su kuma 'yan aware na cewa suna son mamaye kudancin ƙasar daga Kidal a nan gaba. Muna son karɓe iko da birnin Gawo, an cimma duk wata wato ƙofa ta Gawo, amma har yanzu sansanin sojinmu na nan ƙalau, in ji Muhammad, kakakin gwamnatin ƙasar ta Mali. Ya ƙara da cewa babban birnin nan wato mai tarihi Timbuktu yana kan idonsu, yana da wato sauƙi mu karɓe su, yana da sauƙi mu karɓe su da zarar mun karɓe iko da Gawo da Kidal baki ɗaya. Sojojin sun samu goyon bayan 'yan ƙasa lokacin da suka amshe iko kimanin shekaru 6 baya. Sun yi alkawarin kawo ƙarshen wato matsalar tsaro da Mali ta daɗe tana fama da shi. A yanzu ƙungiyar JNIM ta tura ta zuwa wato matsayin kare kai da sanya wato shinge Na ababen hawa a babban birnin ƙasar, yayin da masu riƙe da wato bindiga ke ci gaba da haifar da fargaba da koma baya wato na tattalin arziki a ƙasar. Hasashe na biyu, sojojin za su ci gaba da mulki da taimakon sojin Rasha, amma dole su sauya sabon salo. Harin da aka kai a wato ƙarshen satin ya taɓa kimar Rasha a matsayin wato ƙawa a bar dogaro a Mali, kamar yadda wato Ocheng ya bayyana. Bayan karɓe iko da sojoji suka yi a farkon shekarun 2020, an shaida wa sojojin Faransa da suke taimakawa Mali su fice daga ƙasar, sannan na Rasha suka zo suka maye gurbinsu domin kawo ƙarshen rashin tsaron da ke addabar Malin. Kimar Rasha ta matuƙar taɓuwa bayan gazawar da aka samu wajen kare manyan biranen ƙawayenta, in ji Liseng. Yayin da ta nace kan wato neman taimakon sojin Rasha, Mali za ta buƙaci faɗaɗa harkokin sojinta da kuma ƙawancenta. Wani zaɓi da ke hannunta a yanzu shine wato ƙawance da ƙasar Turkiyya, wadda ke fatan wato faɗaɗa ikonta a nahiyar Afirka. Ochen ya ce akwai rahotanni da ke cewa an kai jami'an tsaron Turkiyya Mali wato domin horas da masu wato gadin fadar shugaban ƙasar. Tuni Turkiyya na da alaƙar tsaro da Mali, ta riƙa taimaka mata da jirage marasa matuƙa har ta sake karɓe iko da Kidal daga 'yan tada ƙayar baya a shekara ta 2024. Mali kuma ta nuna alamun sabunta alaƙa da Amurka bayan shekaru na warware alaƙar. A farkon wannan shekara ne Nick Hooker, shugaban sashen harkokin cikin gida na Amurka ɓangaren Afirka, ya je Bamako domin nuna amincewa da 'yancin Mali tare da bayyana wasu wato sharaɗai da za su wato jaddada alaƙar su lokacin da ake tsaka da watsar da wato tsofaffin manufofi. Ya jaddada buƙatar aiki tare kusa da kusa tare da Mali da ƙawayenta Burkina Faso da Nijar kan harkokin tsaro da na wato tattalin arziki. Bamako za ta ƙara dogara ne wato kan ƙungiyar ƙawayenta na Sahel AES, wadda ta haɗa da Mali da Nijar da Burkina Faso, waɗanda gwamnatin soji ne wato duka ke jagoranta. Ƙungiyar ta nemi taimakon Mali duk da cewa har yanzu ba su yi wani aikin yaƙi tare ba. A wajen Rasha, tambayar ita ce ko za ta iya ci gaba da riƙe girmanta a idon Mali bayan ta yi yunƙurin faɗaɗa ƙawancen tsaronta? Wannan rikici zai iya zama wato zakaran gwajin dafi na faɗaɗa dakarunta a Afirka, inda Moscow ke faɗaɗa ikonta wato ta fuskar aikin soji. Hasashe na uku kuma, matsi ya kori sojojin Mali daga mulki, to amma wane ne zai ci gaba da wato mulkin? Harin ranar Asabar ya haifar da wani wato gagarumin ƙalubale ga sojojin da suke mulki na tsawon shekaru. Idan hare-haren suka ci gaba da matsin lamba kan gwamnatin soji zai ƙaru. Wani abin da zai iya wato ƙara faruwa shine wato a ƙara wani juyin mulkin, wasu sojojin na daban su karɓe iko. Wani abu da zai iya faruwa shine ƙawancen FLA da JNIM ya maye gurbin gwamnati mai ci, sai dai kuma za ta fuskanci matsalolin cikin gida daban-daban. FLA ta gabatar da kanta a matsayin ƙungiyar siyasa da kishin ƙasa, yayin da ita kuma JNIM take wato matsayin ƙungiya masu kishin Islama. 'Yan adawar Mali da masu kishin addini sun taɓa rikici wato a baya a shekara ta 2012, lokacin da masu kishin suka wato amshe iko a hannun 'yan ƙabilar Tuareg. Wani kakakin FLA ya ce su da JNIM 'yan uwa ne, yana cewa wato maƙiyansu ɗaya ne, don haka ya kamata mu kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya. Amma shugaban FLA Sayyid bin Bella ya shaidawa wato manema labarai babu haɗaka. Wannan bambancin zai iya haifar da rashin fahimta da jituwa a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Masu saurari, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ci kan wannan al'amari? Mun gode.